Da farko, babu saɓani a tsakanin malaman musulunci ittifaƙan cewa duk wanda ya zagi manzon Allah ko ya aibanta shi, ko a fili ko a kaikaice, ko kai tsaye ko shagube, hukuncinsa kisa ne. Wannan mun karanta a nan a littafi nawa na Alhaji Ahmad Muhammad Sudani mai suna min al-aqwali wal i'tiqadat wal min al-aqwali wal af'al wal i'tiqadat ma huwa kufur. Mun karanta ana kun ji maganganun malamai magabata kan irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal da dai sauransu, duka fatawar da suka bayar akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a kaikaice ko kai tsaye ko shagube ko habaici, inda aka gano cewa da manzon Allah yake, hukuncinsa kisa, ko musulmi ko ba musulmi ba. Idan musulmi ne, ko ya tuba ba za a karɓa ba. Mu dai nan a mutanen duniya shari'a ba za ta karɓa ba, sai dai Allah zai karɓa. Wato bi ma'ana tubansa a nan duniya ba zai masa amfani ya hana a zartar masa da hukunci ba. Za a zartar masa da hukunci, to a wurin Allah ne tubansa zai amfani, amma nan dai kan hukuncinsa kisa. Wannan shine. To amma zartar da hukuncin kisan waye mai yi? Shugaba ko wadda shugaba ya wakilta, na'ibinsa, kamar alkali wadda yake zartar da hukunci, ya yi implementing, ya yi ainihin nufus ɗinsa, ya nafaza shi, shugaba ne. Shugaba ne yake wannan, babu ji a kai. To amma akwai wasu lokuta da za su sa wani daga cikin musulmai ya ɗauki doka a hannunsa ya zartar kuma a bashi uzuri. Akwai lokutan wannan da dai sa musulmi ya ɗauki doka a hannunsa ya zartar kuma a bashi uzuri akan zartarwar da ya yi kan dokar da ya ɗauka. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani makaho, yana da matarsa Ummu Walada, bi ma'ana sun bai kuyanga ce, sun aifu da ita, akwai yaya tsakaninsu. To wannan kuyanga ta zage ta kasance tana zagin manzon Allah, yana mata gargaɗi ta bari, ta bari, ta bari, ta ci gaba da zagin manzon Allah. To maimakon ya kai karanta wajen manzon Allah, kawai sai ya ɗauki doka a hannunsa, sai ya burma mata wuƙa, sai da daga ƙirjinta sai da ta fito ta bayanta, ya kashe ta. Gari ya waye, aka je aka gaya wa manzon Allah sallallahu ga abin da wannan makaho ya yi, ya kashe kuyangarsa wadda take zaginka. Aka kira shi, manzo Allah ya sa aka kira shi, ya ce me yasa kai haka? Ya ce eh, ta daɗe tana zaginka, ni kuma abin yana ɓata mun rai, sai yasa na ga ba zan iya haƙuri ba na kashe ta. To manzo Allah da ya ga haka cewan ta daɗe tana zaginsa kuma yana ɓata masa rai, har ya ga ba zai iya haƙuri ba, sai manzo Allah ya ce zahaba damuha hadar. A wata ruwaya sara damuha hadar. Manzo Allah ce to jinin ta tafi a banza, ba a yi masa komi ba. Me yasa nan aka ba shi uzuri? Ta daɗe tana yi, tana ɓata masa rai, wanda har ransa ya kai ba zai iya ɗaukan wannan abu ba. To ku riƙe wannan, zan zo in alaƙanta shi da abin da matasa suke yi.